أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani 19 ga watan Ramadanin shekara 1442 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ɗaya kenan ga watan Mayu na shekara ta 2021 miladiya. Muna karatun Alƙur'ani tare da tafsirinsa a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Mun karanta zuwa aya ta 68, yau za mu karanta daga aya ta 69. Allah, muna roƙonka ka mana katari mu karanta daidai, ka ba mu fahimta mu fahimta daidai, ka ba mu imanin da zai sa mu yi aiki mai kyau da zai zama karɓaɓɓe a wurinka. Abinda muke yi na daidai, Allah ka karɓa mana. Abinda muke na kurakurai, Allah ka gafarta mana. Azuminmu da sauran ayyukanmu a cikin wannan wata, Allah ka karɓa mana. Kurakuranmu na baya da na yanzu da na gaba, Allah ka gafarta mana kuma ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه، قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه، ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah madaukakin sarki ya ce, walamma dakhalu ala Yusuf, yayin da suka shigo zuwa wurin Yusuf, awa ilaihi akha, sai ya janye ɗan uwansa zuwa gare shi. Kala, sai ya ce da shi, inni ana akhuka, ni ɗin nan ni ne ɗan uwan nan naka, fala tabta'is bima kanu ya'malu, don haka kar ka damu, kar ka yi baƙin ciki da duk abin da kaga suna aikatawa. Falamma jahazahum bi jahazihim, yayin da ya gama shirya musu kayansu, ja'ala siqayata fi rahli akhi, sai ya sanya ma'aunin a cikin kayan ɗan uwansa. Thumma adhana mu'adhdhin, sai mai shela yayye kuwa yana cewa, ya ayyatu hal'iru, ya ku ayarin matafiya, innakum lasariqun, lallai ku barayi ne. Qalu, sai suka amsa suna cewa, wa aqbalu alaihim, yayin da suka waiwayo zuwa wurin masu kira da shela, suka ce, ma za tafqidun, me kuka batar, me kuke nema, me kuke cigiya? Qalu, masu cigiya suka ce, nafqidu suwa al-malik, muna neman, muna cigiyar ma'aunin sarki ne. Waliman ja'a bihi himlu ba'i, Kuma akwai alkawarin bayar da kayan nauyin raƙumi guda ga duk wanda ya zo da wannan abin da muke nema. Wa ana bihi za'im, ni kuma na ɗauki lamunin zan biya duk wanda ya zo da shi, yanzu ya kawo shi, yanzu in biya shi. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard. Suka ce amma mun rantse da Allah, ku kun san mu ba mu zo don mu yi barna a bayan ƙasa ba, mu ba mu zo don mu yi barna a ƙasar Masar ba. Wa ma kunna sariqin, sannan kuma kun san da cewa tabbas mu ba barayi ba ne. Annabi Yusuf alaihi salam, kun san shirin da ya yi tun a baya, dalilin da zai sa a dawo da ɗan uwansa. Don haka yana ji cewa wannan tsari nasa ya yi, yana jira ya ga ranar da za su shigo. Su kuma a can sun yi ƙoƙari sun rarrashi babansu kamar yadda suka yi alkawari, sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilu. Sun samu sun rarrashi babansu, ya yarda, ya ba su dama su tafi da shi. Ya ɗora su akan nasiha cewa in sun je su rarrabu, kar su shiga ta ƙofa ɗaya. Duk yana ta ƙoƙari ne kar su sake dawo masa da irin labarin da aka yi akan Yusuf. A dawo a ce masa wani abu ya samu ɗan uwan Yusuf. Ya ce da su, kar ku dawo mun da baƙin labari illa an yuhata bikum, sai dai abin da zai shafe ku duka, amma ku dawo ku ce mun wane baya nan, ba zan saurari wannan. Ya gama shirinsa, Allah kuma yana nasa. Allah ya tsara wa Annabi Yusuf alaihi salam abin da zai yi. Haka Annabi Yusuf a nan yana jira, sai gashi sun dumfaro sun shigo cikin Masar. Shine Allah ce walamma dakhalu ala Yusuf, suka zo suka nemi iso. Lokacin da suka zo masa wancan karon su nawa? Su 10. Yanzu kuma sun zo su nawa? Su 11. Dakhalu ala Yusufa, suka shigo wurin Yusuf, ya gansu. To yaya aka yi? Suka ce haza akuna, ga ɗan uwanmu da kace sai mun zo da shi. Oh, shine wannan, to yayi. Me yasa wancan karo ba ku zo da shi ba? A za su yi bayani shi, a'a sai dai saurara daga wurinsa. Ba mamaki akwai wani abin da kuka shirya ne yasa ba kuna ɓoye-ɓoye, ba kwa so a gane. Don haka zan yi magana da shi shi kaɗai in ji daga bakinsa me yake faruwa. Saboda in gane gaskiya, kun cancanta a baku ko ba ku cancanta ba. Awa ilaihi akahu, sai ya jawo shi ce zo in tattauna da kai, kai in gane gaskiyarsu. Bi ma'ana damma ilaihi akahu shaqiq. Yau sai ga Annabi Yusuf da ɗan uwansa shaqiqi. Ka auna a ƙwaƙwalwarka, a zuciyarka, wani irin farin ciki ne zai faru ga Annabi Yusuf lokacin da ya ga yau gashi ga ɗan uwansa. Duk abin da ya ji labari akan gida a wurin waɗancan zai kai gaskiyar abin da zai ji daga wurin wannan a yanzu? Don haka sai ya ce da shi, inni ana akhuka. Ya ce ni ne ɗan uwanka Yusuf ɗin nan da aka ce ya ɓata. Yanzu don Allah ku suranta abu, shi kuma ƙanin ya zai yi? Ai ba sai mun faɗi ya za a yi ba. Don haka suka yi hira, suka tattauna. Awa ilaihi akha, ya jawo shi kusa da shi, suka samu lokaci suka fahimci juna. Inni ana akhuka, sai ce fala tabta is bima kanu ya'malu, bi ma'ana fala tahzan bi amalihim, kar kai bakin ciki da duk abin da suke yi, abin da suka yi a baya da ka ji labari, kai haƙuri, kar kai abin da zai sa a gane. Ni ma na danne ne na ɓoye abin da aka yi mun da abin da aka yi maka da abin da za a iya yi a nan gaba, kar kai bakin ciki. Waɗansu suka ce yana nufi duk abin da suka riƙa yi a baya, ka yi haƙuri ka danne, kar mu nuna, ka koyi yadda ake riƙe abu a zuciya. Wasu kuma suka ce a'a, yana gaya masa ne akwai plan ɗin da nake so in yi gobe, ina so in samu hikimar da za ta sa in riƙe ka ne ka ɗan samu kai maka huta. Ai an gaji, ai an zauna a ƙauye, yanzu ka ɗan shigo birni, za ka bar su tafi, ni zan riƙe ka, amma zan yi wani abun da zai sa za ka ga mutane za su yi wani abu, kar ka damu. Akwai tsarin da nake so in yi, ka yi shiru abunka kawai, kar ka sa baki. Shine fala tabta is bima kanu ya'malun, duk.
Duk abin da zaka ga za a yi a nan gaba, kar ka nuna baƙin ciki, kar ka nuna damuwa. Shikenan aka wayi gari, Annabi Yusuf ya ce, to na gama bincike, na samu kuna da gaskiya, za a iya ba ku kaya. Shikenan ana ta murna, je ka wurin ƴan uwanka. Kaga daga nan fala tabta is bima kanu ya'malun zai fara aiki. Kar ka yi alama, kar ka yi baƙin cikin komai, duk abin da za ga an yi kai shi. Sai ya koma cikin ƴan uwansa. Sai Annabi Yusuf ya ba da umarni, ya ce jahizu lahum jihazahum, ku shirya musu kayansu. Shikenan aka fara shishirya kaya, aka musu awo. Yanzu sun samu abin nan, sun samu wa nazdadu kaila ba'ir da suka nema. Da za su samu 10, yanzu sun samu 11. An auna musu kaya, kowa ya ɗauki nashi, an yi bankwana, sai an jima sun fara tafiya. Ja'ala siqayata fi rahli akhi. Wannan wani takdimi ne da ta'khiri irin na Alqur'ani. Allah ya ce lamma jahazahum bi jahazihim ja'ala siqaya. Hal yadullu hadha ala anna ja'alahu lis-siqayati kana ba'da an jahaza lahum jihazahum? La. Ja'ala siqayata hina jahazahum bi jihazihim, tukunna daga baya azzana mu'azzin. An gane ko? Dama ya riga ya ga wa yaransa cewa idan kun zo yin musu awo, kun a'auna na kowa, ku fakaici idon su kar su gane lokacin da kuke aunawa. Wannan abun awo ɗin na sarki mai muhimmanci, wanda da shi ake amfani don shi ne abun awo na adalci na ƙasa baki ɗaya, wanda ƙasa ta yi approving, shi ne authorized abin awo. Kar wani ya zo da wani ya ce a auna masa da kansa ya yi ƙari. Kar kuma wani ya zo ya ɓoye wanda za a yi ɗungushe don a rage wa talaka. Wannan na sarki ɗin shi ne wanda hukuma ta yadda da shi. To kaga kowa ido yana kan wannan abun awon. Wasu suka ce na zinare ne ma, saboda kaga kai talaka ba za ka iya siyo irinsa ba, ballantana ka kawo na cuwa-cuwa a kawo za a gane. Yanzu ana magana abin da za a ci, ina za ka samu zinari? Don haka sai aka kawo abin zinari sai aka ajiye, da shi ake awo, na sarki ne. To sai ya ce da su yaransa, sai ce ku sanya wannan abun awon a cikin kayan ɗan uwansa, a cikin kayan wane. Da aka gama sai ce ku ɗora akan raƙumi kaza, kayan wane ne. Sai aka ɗaura, sai ce to a tafi. Kaga su ba su sani ba. Ja'ala siqayata fi rahli akhihi thumma adhana mu'adhdhin. Da yayi haka kenan sai zama jahazahum bi jahazi. Ya gama shirya musu kaya, sannan sai suka fara tafiya. Suna cikin tafiya kuma sai ga mai kuwa ya zo shela. Kai waɗannan mutane, ayyatuhal 'ir, ashabul ibil allati hummilat al-ahmal lis-safar, shine ma'anar al-'ir. Wato abin nan, raƙuman da aka ɗora musu kaya an fara tafiya da su da jama'arsu shine al'ir. Ayari kenan na raƙuma da kayansu da mahaya. Kai mutanen nan matafiya, innakum lasariqun, ku barayi ne. Kaga wannan magana ai za ta sa da sauri zai ji hankalin su waiwaya. Qalu wa aqbalu alaihim, sai suka sauri suka waiwaya. Wannan wawun din haliya ce, bi ma'ana qalu hala kaunihim muqbilina alaihim. Suna jin wannan sai suka waiwaya, suna waiwaya sai suka fara magana. Muna da ta cewa, ya za ku ce mana barayi? Kai bai kamata ka ce mana barawo ba. Laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard. Ku kun sani cewa ba mu zo mu yi sata ba. Ai ba wannan ne zuwan mu na farko ba, wancan karon mun yi sata ne, sai yanzu za ku ce mana barayi don kuna neman kayan ku. Qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun. Me kuke nema ne da har za ku ce mana barayi? Kawai lokaci ɗaya ku ce barayi, me kuke nema? Me muka sata muku? Madha tafqidun bi ma'ana madha da'a ankum wa madha faqadtum hatta tattahimuna. Me haka ya bata har kuke cewa mu barayi? Sai suka ce nafqidu suwa al-malik. Ai babban abu ake nema, abun awon sarki ake nema, shine suwa al-malik, bi ma'ana mikyalul malik. Abun da ake amfani da shi na sarki ana awo ɗin nan shi muke nema, shine suwa da aswa da asa, duk ma'anarsa ɗaya ne, bi ma'ana sa'ul malik, bi ma'ana mikyalu. Waliman ja'a bihi himlu ba'ir. Sannan an sanya tukuici ga duk wanda ya zo da shi akan cewa za a bashi kayan raƙumi guda kyauta.
Akwai price idan ka zo da shi. Shine ma'anar waliman ja'a bihi, bi ma'ana waliman ja'a bihi min indi nafsihi qabla taftish. Duk wanda ya zo da shi tun ba a yi bincike ba, kawai ka faɗa ka ce ni ne, shikenan za a baka kyautar raƙumi guda, baka wahal da hukuma ba kenan. Ko da kai ka sace, ka kawo kawai zan baka. Kaga ba wanda ya sani, ba wanda ya sani ina yake. Shine ma'anar waliman ja'a bihi himlu ba'i wa ana bihi za'i. Ni kuma bi ma'ana ana kafilun wa ana dhaminun liman ja'a bihi an u'tiyahu hadha al-ju'l. An sanya kyauta da za a bayar, ni kuma ni ne mai lamuni, kana kawo yanzu zan baka. Waye ya sace a cikin ku? Ya faɗa, ba sai an biyo gwamnati in baka ba sai mun caje ku. Shine suka ce laqad alimtum ma ji'na li nufsida fil, ku kun san mu ba barayi ba ne, kuma kun san mu ba mu zo nan don barna ba. A rekod ɗinmu akwai wani abin da kuka taɓa gani na sata ne? Wa ma kunna sariqin, kuma mu ba barayi ba ne, tun a da ba mu taɓa sata ba, bayan za mu yi sata yanzu. To wannan fa sai insistin ya ce shi bai yarda ba, ni ban yarda ba. Suka ce mu ba mu yarda ba, mu ba barayi ba ne. Kar fa a samu. Suka ce a samu mana, za mu fa bincike ku ba, a binciken mana. Ka san in kana ji da kanka ai yana da confidence, ciki da gaskiya ke. Saboda haka suka ce a bincika, sai suka ce to tsaya kafin mu bincika. Fama jaza'uhu in kuntum kadhibin. An karanta nan? To mu je mu je.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Na'am.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه، كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله، نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Qalu fama jaza'uhu, sai suka ce to menene sakamakonsa, menene horonsa, in kuntum kadhibin, in kun kasance makaryata? Qalu, sai suka amsa musu da cewa jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u. Horonsa shine duk wanda aka samu a wurinsa a cikin kayansa, to shi ɗin da kansa ya zama shine horon, bi ma'ana shine sakamakonsa. Qalu jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u. Suka ce horonsa shine duk wanda aka samu a kayansa, to shi mutumin ya zama shine horon, ya zama shine sakamakon sata. Kadhalika najzi zalimin, mu haka muke sakawa, haka muke yin horo wa waɗanda suka yi zalunci ta hanyar sata. Fa bada'a bi aw'iyatihi. Allah ya ce sai ya fara bincike da kayayyakinsu qabla wi'a'i akhi, kafin ya zo kan kayan ɗan uwansa. Thumma istakhrajaha min wi'a'i akhi. Kawai sai gashi ya ciro wannan abin da ake nema daga kayan ɗan uwansa. Kadhalika kidna li Yusuf. Allah ya ce haka ne muka shirya wa Yusuf. Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil malik. Ba yadda za a yi ya iya samun riƙon ɗan uwansa a irin shari'ar sarki na garin, illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya so. Narfa'u darajatin man nasha.
Allah ce muna ɗaukaka darajar wanda muka so, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kuma duk wani mai ilimi, to akwai wani mai ilimin sama da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da suka tsaya aka ja layi, waɗannan sun ce ku kuka, sai mun bincike ku, waɗannan sun ce mu ba mu ɗauka. Sai aka ce to ai sai a yi bincike. Da za a yi bincike sai suka ce to kafin a yi bincike tukun, mu ba ma don mu muku adalci ma, in aka samu mai laifin daga cikinku ne kuka sace, menene horon, menene sakamakon wanda ya sata a wurinku, a garinku? Fama jaza'uhu in kuntum kadhibin, bi ma'ana fama iqabu sariqi in kuntum kadhibina bi da'awakum annakum lam tasriqu. Idan ƙarya kuke yi cewa ba ku kuka sace ba, sai aka samu kuɗin ne, me za a yi masa a horon garinku? A irin dokokin ƙasarku yaya ake yi? Kuna gane hikimar? Wa yake wannan tambayar? Shi wanda aka aiko ya zo ya yi ya kuwa yana neman kaya, jami'in tsaro kenan, da shi da jama'arsa. Shi yasa suka ce ƙalu, da shi da waɗanda aka aiko su, 'yan sanda masu bincike. Su kuma sai suka ce jaza'uhu man wujida fi rahlihi, ga yadda sakamakon yake. Yanzu wa yake amsawa? Su 'yan uwan. Yana nufi ku a garinku a Kan'an inda kuka fito, yaya ake yi? Saboda mu za mu muku shari'a da irin dokar ku ne. Duk wanda ya zo bako, kar mu masa shari'a da irin dokar mu ya ce an zalunce shi. Don haka ku a garin ku yaya ake yi in an kama ɓarawo? In mun samu ƙarya kuke yi. Su kuma saboda confidence sun san ba su ɗauka ba, sai suka ce to mu ga shari'ar mu, man wujida fi rahlihi, duk wanda aka samu a cikin kayansa yayi satan nan, jaza'uhu, wannan damirin jaza'uhu din ya'udu ala menene? Ala sariqi ko ala Masruq? Menene sakamakonsa? Menene horonsa? Horon satar idan an yi, ko horon da za a yi akan abin da aka satan, ko kuma horon da za a yi wa wanda aka satan? Menene hudin? To waɗansu suka ce jaza'uhu yani as-sariq, fama jaza'u sariqi indakum fi hukmikum in kuntum kadibin. In muka samu ƙarya kuke yi, yaya horon ɓarawo yake a garinku? Ana fahimta? Ko kuma ya zama hudin damirin yana nufi al-masruq, ana nufin alwi'a ko as-siqaya. Wannan abin da ake magana akan an sace, menene hukuncin sace shi a wurinku? Kuna fahimta? Kaga duk dai zai baka ma'ana ɗaya ce. In kuntum kadibin, in ƙarya muka samu kuke yi, ya za mu yi mu hora ku? Ku gaya mana a shari'ar garinku. Ƙalu, sai suka ce jaza'uhu ay iqabuhu indana fi hukmina, mu a irin hukuncinmu in aka samu mutum yayi sata, man wujida fi rahlihi, duk wanda aka samu a cikin kayansa, fa huwa jaza'uhu. Ay fa inna sariqa yasiru abdan mamlukan inda al-masruqi minhu jaza'an wifaqan kenan. Mu yadda muke yi a wurinmu shine in aka samu ɓarawo ya yi sata, to wannan ɓarawon ya zama bawan wanda ya yi wa sata. A madadin a karɓi kayan, sai a karɓi mutumin gaba ɗaya, ya zama naka. Mu haka ake a garinmu. Ko haka ake a garinku? To bari mu caji. Ana fahimta? Jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u. Horon wanda ya yi sata a garinmu shine duk ɓarawo ya zama bawan wanda aka yi wa sata. Sai hukuma ta kama ka, sai ta damƙa ka a wurin wancan. O yanzu ka wulaƙanta kanka da har za ka yi sata a wurin wane? To kai kanka baka yi tsadan da ka wuce kayan da ka satan ba, tunda kayan nasa ne ka zo ka ɗauka, to kai ma ka zama nasa, ba kayan kaɗai ba. Mu haka ake a garinmu, saboda tsabar mu nuna muku ba za mu taɓa yin sata ba.
Suka ce, o haka ake yi? To mun yarda da naku, akan naku za a yi. Kuma kun yarda? Suka ce sun yarda. Haka kuke yi? Suka ce kazalika najzi zalimi, mu haka muke sakawa azzalumai. Ai sata ba ƙaramin laifi ba ne. Suna ta cika baki, a ai mu bayan da za a yi sata. Ha ba mu kun kai ka san ma waye baban mu? A duk wannan bincike ba sai an je ba, ku dai ba kun ce shi, to a fara bincike. Fa bada'a bi awiyatihi. Da aka zo bincike sai aka fara daga sama, waye babba? Wane? A buɗe kayansa. Ai kaga sai an zo ƙarshe qabla wi'a'i akhi. Duk wannan Annabi Yusuf shi ya gaya musu yadda za a yi, shi baya ma wurin balle a ce shiryawa yayi. Ana ta bincikawa, an fara fa bada'a bi awiyatihi, a bincika kayan wane, a caje babu. Ibnu Kathir ya ce a daidai lokacin da ake wannan abun, shi wannan ɗin in ya rufe sai ce astaghfirullah, ka ku yi haƙuri, ka ban ɗauka ku mutane abin nan ba ne. Ana ta yi sai da aka zo an gama na 10, sai ce kai wallahi ban san ko haka kuke ba, ai wallahi da ba ai haka ba. Suka ce a'a, a ci gaba, a ci gaba don ku tabbata a gama da nan. A'a, ba sai an yi ba, ba sai an yi ba. Suka ce a'a, mu bara mu yadda ba, saboda ku gane ai mun ga muku mu ba barayi ba ne, kar wani ya sake ga mana. A binciki wannan ba, a gwada, a gwada, a gwada, eh a gwada, a gwada, eh a gwada. Sai aka ce thumma istakhraja, sai aka fara ana budewa, an juya kaya kawai sai ga abu ya faɗo kwankwataran, sai ga kwanon sarki ya faɗo. Ya zama inna lillahi. Thumma istakhrajaha min wi'a'i, kawai sai aka ciro daga cikin kayan dan uwansa. Allah ce wannan shiri kai kanka ka san ba ƙaramin shiri ba ne. Allah ce kazalika kidna li Yusuf, mu muka shirya wa Yusuf ga yanda zai yi. Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil malik, inda a ce zai yi amfani da irin shari'ar garin su na sarkin ne, da bayan da za a iya samu ya kama ɗansa, ya kama ɗan uwansa, illa an yasha Allah, sai dai a wata hanyar daban, don in Allah ya ga dama yana da hanyoyi da yawa, amma yanzu dai ga hanyar da Allah ya ce a yi. Kadhalika kidna li Yusuf, ai kadhalika sana'na li Yusuf hatta ya'khudha akha, don ya samu ya ɗauki ɗan uwansa. Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha, ai narfa'u man nasha'u ila marati, haka muke daga wanda muka ga dama zuwa darajoji, saboda ilimi yana ƙara daga ɗan adam. Wannan ilimi da basira da Annabi Yusuf ya yi nan daraja ce babba. Allah ya ce muna daga darajar mutum gwargwadon yawan iliminsa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wannan ilimin da ka gani na Yusuf nan akwai wanda ya fi shi. Duk kuma wani mai ilimi ma akwai wani da ya fi shi. Ana fahimta? Wannan ya nuna cewa a shari'ar su a nan garin Masar ba haka ake wa ɓarawo ba. Amma su a can yadda ake wa ɓarawo kenan. Shi Annabi Yusuf ai ya sani. Ana fahimta? Su ne ba su gane shi waye ba, amma shi ya sani. Don haka sai ya ji a ransa cewa ga abin da zai yi ai mai sauƙi kawai. A sa kayan a ciki, ka dubi wannan plan ɗin. A sa kaya a ciki, a zo a kama yaron. In ya ce musu zai riƙe wannan yaro za su iya ganewa, kuma za su ce babansu ya ce kaza, an yi alkawari. Sannan baya so ya yi wani abin da zai sa ɗan sai ya wahala. In aka ce za a yanke hannu ne irin namu, kaga kuma an samu matsala. Sai kawai Allah ya bashi basira ya yi amfani da ya tambaye su su da kansu yaya ake a garin su an kama ɓarawo. Sai aka yi yadda za a ce ɗan uwan ɓarawo. Allah ce wannan shirin Allah ne. Ba zai yiwu ya kama ɗan uwansa ba inda ba don Allah Maɗaukakin sarki ya tsara masa ba. Sai aka yi haka kuma sai ya samu ɗan uwansa. To yanzu kaga ido ya raina fata. Yanzu ga yaro an samu kaya a cikin, an samu abin da ake nema a kayansa. Su kuma da sun ce tallahi sun rantse da Allah su ba su suka yi, su ba su yi laifi ba, kuma dama ba su zo don yin laifi ba, kuma su ba ɓarayi ba ne. To yanzu gashi an samu. Sun ji mai kenan? Sun ji kunya. Wace amsa suka bayar?
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه، فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال
Allah ya ce sai suka ce in yasriq, ca ya yi sata, tir asha, in dai har ya yi sata yau, wannan ba jinin mu ba ne. Faqad saraka akhun lahu min qabl, dan uwansa ma da barawo ne. Ai dama mun ga maka ba uwar mu ɗaya ba, dama mun ga maka ai. Shi yasa ka ce min abikum, ka sa mun zo mun kawo maka min abi nan gashi kuma ya zo ya yi sata. In dai har ya yi sata kenan yanzu an kawo su gaban Annabi Yusuf. Ranka yadda gashi fa ana ta bincike an samu a kayan. A'a, waɗannan ɗin kuma to me ya faru? Na ganin ku kamar mutanen kirki, yau kuma ku zo ku mana sata. Sai suka ce ai mun gaya maka, shi yasa ba mu zo da shi wancan karan. Ka ce kana tuhumar mu, ka ce kaza, ka ce kaza, ranka yadda akwai matsala dama. Me matsala? Suka ce in yasri, mu dai wallahi ba barayi ba ne, har yanzu nan barin ga maka mu ba barayi ba ne. In yasri, in dai har shi yayi sata, faqad saraka akhun lahu min qabl. To dama tun can su dama layin barayi ne, dama wansa ma ya taɓa sata, to haka shi ma yanzu kaga don yayi ba abun mamaki ba ne. Amma mu ta ɓangaren uwar mu ba a sata, dama uba ne ya haɗa mu. Don Allah wa suke nufi? Ga wayannan sun kira ruwa. Wannan magana ta girma wa Annabi Yusuf. Allah ce fa asarraha Yusuf fi nafsi. Sai Annabi Yusuf ya ɓoye ta a cikin ransa, ya dake. Walam yubdi halahum, bai bayyana musu ba. Ƙala sai ce a cikin ransa antum sharrun makana. Kai, ku ne kuke sharrin ku ne kuke sharrin mazauni, ku ne kuke sharrin matsayi. Yana faɗa a cikin ransa, ya daure amma bai faɗa ba. Walam yubdi halahum wallahu a'lamu bima tasifun. Allah shine mafi sanin abin da kuke siffantawa. Allah ya san me kuke nufi. Yanzu wa kuke nufi ɓarawon? Amma yana shiru ya daure bai nuna ba. Shine ma'ana in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl. Bi ma'ana in yasriq al'an faqad saraka akhun lahu shaqiq min qabl. Yana da ɗan uwa tun dama shi ba ɓarawon. Ka san ɗan adam da kame kame, in dai wai kar a jingina masa laifi sai ya samu yadda zai jingina wa wani. To yanzu tun da akhun lahu din baya nan ai ba a san shi ba. Dama mun gaya maka akwai ɗan uwanmu da ya ɓata, waye to shi ma da ɓarawo ne. Fa asarraha Yusuf fi nafsi. Wannan fa asarraha wace ce haɗin? Ya ɓoye ta a zuciyarsa. Wace magana? Fa asarraha bi ma'ana fa asarra maqulatahum, abin da suka faɗa ne ya ɓoye, bi ma'ana fa asarra al'adiyya fi nafsihi. Wannan abin da ya ji munin kalmar abin da suka faɗa cewa in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl, ai dole ya ɓata rai. To sai ya ɓoye ɓacin ran, haka wasu malamai suka ce. Ya daure bai yi ba, walam yubdi halahum, bai nuna musu ransa ya ɓaci ba. Ya shiru a cikin ransa sai ya ce antum sharrun makana. Wasu kuma suka ce haɗin damiri ne na abin da zai zo a nan gaba, bi ma'ana fa asarral jumlata, sai ya faɗi wannan maganan da hadhihi kalima wanda yanzu zaka ji an faɗa. Allah ya ce fa asarraha Yusuf fi nafsi wa lam yubdiha lahum, sai ya faɗi wata kalma wadda bai bayyana musu ba. Ƙala ga abin da ya ce, sai a cikin ransa ya ce antum sharrun makanan wallahu a'lamu bima tasifun. Ku ne kuke mummunan mazauni, mu kan mazaunin mu mai kyau ne da ni da ɗan uwana, mu ba ɓarayi ba ne. Allah ya fi sanin abin da kuke siffanta. Wannan duk yana ta faɗa ina? A zuciyarsa. Wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari dangane da abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf alaihi salam da kuma ‘yan uwansa. A yayin da suka zo ya samu damar da zai riƙe ɗan uwansa. Yanzu ya samu dama ko bai samu ba? Yanzu haka za su koma da wofin hannu, duk ƙoƙarin da suka yi ba za su samu dama, shi kuma zai samu ya riƙe ɗan uwansa. Waɗannan ayoyi da muka faɗa sun ishe mu yi ƙoƙarin neman ilimin da muka fahimta daga cikinsu kamar haka. Abu na farko Shine mun fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa Annabi Yusuf alaihi salam baƙinsa sun zo su 11, sai janye ɗaya, awa ilaihi akahu, sai ya ɗauki ɗaya, sai suka koma gefe suka keɓe. An fahimci wannan ko? Ha, to ga hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Bukhari ne daga Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce idza kuntum thalathatan fala yatanajatnani minkum duna thalith. Yace idan kun kai uku, to kar mutum biyu su keɓe su yi magana su bar ɗaya. Min ajli anna zalika yu'zi, saboda haka zai cutar da ɗayan. Ya za a koma gefe ana magana a bar wani? Ana fahimta? To me yasa Annabi Yusuf ya keɓe wannan kuma yana sirri da shi, kuma wanda ya shafe su, su kuma ya bar su? Ya halatta ne a yi haka? Kun gane tambayar kuwa? Iskali ne na kawo, sai ku amsa mu. Annabi Musa sallallahu ya ce bai halatta ku keɓe ku bar ɗayan ba. To me yasa shi ya keɓe ya bar su, kuma bayan manzon Allah ya hana? Dalilin da yasa haka shine saboda ko kai yanzu idan kuka kai uku, to kar ka keɓe ɗaya kuna magana da shi ku bar ɗayan, zai tsargu. Haka kuma kar ku fara magana da yaren da ɗayan baya ji ku biyu, saboda zai tsargu ya ɗauka da shi kuke yi. Wannan tsarguwar ba a so ka sa wa musulmi ɗan uwanka jin wani abu a ransa, ko da a ce alheri kake faɗa, ka faɗa shi ma yanda zai ji, ko ka faɗa a gabansa. In kuma za ka faɗo wani abu, to ka nemi izininsa, ka ce da Allah zan yi magana da wani, amma haka ka fara magana da wani ka bar shi, bai halatta ba. Abin da ya sa Annabi Yusuf ya haka shine saboda an wuce uku. Su nawa ne yanzu anan? Su 11. In don ya ɗauki wani, wani ma ya ɗauki wani, wani ma, kowanne suna group group, akwai wanda zai ji a ransa cewa an ware shi? Babu. Shi yasa Imam Bukhari da ya zo babin sai ya ce idan an fi uku to ya halatta. Don haka idan ku huɗu ne sai ka janye ɗaya, baka yi laifi ba, su ma su biyu ne, ai su ma nasu ɗan yi nasu gulman. Amma ka keɓe da wani ka bar ɗaya, zai ji wani iri. Ana fahimta? Don haka in an kai huɗu ya yi sama ba laifi, shi yasa a nan ma ba laifi. Fa'ida ta biyu ita ma tambaya ce. Da ya kira shi, sun yi zance akan waɗancan ‘yan uwan ko ba su yi ba? Ya halatta ka yi zance akan ɗan uwanka shi kuma baya wurin? In ka yi magana akan wane alhali baya wurin, sunan abun mene ne? Giba. Giba ta halatta ne? Me yasa ya yi giba? To haramun ne a musulunci ka yi zancen ɗan uwanka da abin da ba zai so ba. Wannan zancen da ake ɗin ai ba za su ji daɗinsa ba. Su ji an keɓe ana yi kuma ana magana a kansu ne. Tunda ya ce fala tabta is bima kanu ya'malun. Kaga ya faɗo ne aikin da suke yi. Wannan kuma shine dhikruka akhaka bima yakra. Amma me yasa Annabi Yusuf yayi? Shine saboda ya halatta a musulunci yin giba a wurare guda shida. Wannan yana ciki. Ka yi magana akan wani baya nan bai halatta ba. Amma akwai exceptions guda shida wanda ya halatta ko mutum baya nan ka yi zancensa, kuma ko da aibinsa za ka faɗa. Wa zammu laysa bi ghibatin fi sittatin mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa limudhhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Mutum shida ba laifi ba ne ka yi magana a kansu ko ba sa nan. Na farko mutazallimin, idan an cuce ka to a musulunci ba za a dake ka kuma a hana ka kuka ba. An cuce ka kuma ka rinka cewa wane wane ya cuce ni, wane ya yi kaza, kana neman haƙƙinka, wannan ya halatta. Kun ji ɗaya? Wa mu'arrifin, da wanda yake ƙoƙarin nuna maka wane don ka gane shi. Ce maka wane nake nema, wane wanne, kai ko wane mai kaza, sai ka faɗi wani mummunan abinsa wanda da ba zai so a faɗa ba. Kai ko wane mai kaga a gabansa ba zai so ka faɗa ba, sai ka faɗa abu, amma ka faɗa don a gane shi ne ba don ka aibanta shi ba, wannan ma ba laifi ba ne. Wa muhaddiri, haka kuma wanda yake tsawatar da kai akan wani. Mutum ne yake neman aure, sai zai ce maka ina neman aure a gidan suwa ne, don Allah ina neman ka gaya mun tsakaninka da Allah ya tarbiyar gidan, to ka faɗi gaskiya kawai. To Akwai dai ƙoƙari, amma ba gidan akwai kaza, a faɗi gaskiya, shine muhaddiri. Wane wane ya zo ya tambaye ni in bashi bashi, don Allah mai ka sani game da shi? Kai kuma ka san baya biyan bashi, sai ka ɓoye masa? Gaya masa gaskiya, wa muhaddiri. Wane ya zo ya ce mu zaɓe shi a abu kaza, kana gani mu zaɓe shi? Kai kuma ka san wani mummunan abunsa bai cancanta ba, wa muhaddiri, ka faɗa wa mutane ka ce kar ku zaɓuwa ne, macuci ne, kar ku zaɓuwa ne, yayi kaza yayi kaza. Wannan ba laifi ba ne. Wa muhaddiri kenan. Wal muzhirin fiskan, da wanda yake bayyana, wa muhaddiri shine wa ɗauke, bari dai mu ci gaba. Wal muzhirin fiskan, da wanda yake bayyana fasikanci a fili. Duk wanda ya riga ya zubar da mutuncinsa, dama ana so a kare maka mutunci ne, to kuma dama baka da mutunci. Ana fahimta? Mutum yana riƙe mata a fili, yana shaye-shaye a fili, yana sata, kowa ya sani. Wannan sai ba za ka yi taɗinsa ba? Sai ka yi taɗinsa a ko'ina, dama ana yi don a riƙe masa mutunci ne, kuma kowa ma san bai da mutuncin. Wa mustaftin, da wanda ya zo neman fatawa. In ka zo neman fatawa kana iya faɗan gaskiya. Mace ce ta zo neman fatawa akan mijinta, bai kyauta mata ba, ya mata abu kaza da abu kaza. Mijin yana nan ne za ta faɗa? Kuma ai aibanta shi take yi, amma tambaya ta zo yi, wannan ya halatta. In ka zo yin tambaya akan wane yayi kaza yayi kaza, kana iya faɗan abin da yayi, amma ba da niyyar ka toni asirinsa ba, sai don ka ji menene hukuncin shari'a akan abin da yayi. Sai na ƙarshe, wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, da wanda yake neman taimako domin a kauda wani laifi. Kamar a ce wane wanted, sai a fitar da hotonsa, a ce ana neman wane yayi laifi kaza. Ana fahimta? Ko a bayar da sanarwa ana cigiya, duk inda aka ga wane a kama shi yayi laifi kaza. Kaga ai baya nan ake faɗa, to amma ana neman a kauda wani laifi ne nasa. Waɗannan su ne guda shida inda ba laifi ba ne. Wannan abin da Annabi Yusuf yake taɗi da wannan ɗan uwansa ba tare da su suna nan ba, wanne ne ya faɗa daga cikin waɗannan guda shida? Shine wa muhaddiri. Da zuna ɗan baku amsa ne. Yana gaya masa ne cewa ni ne ɗan uwanka, don haka waɗannan kai hankali da su, kar kai baƙin ciki duk abin da za su yi kaza kaza. Wannan shine wa muhaddiri, don haka bai zama laifi ba. Fa'ida ta uku ita ce, wannan aya ita ce asal daga cikin usul na dalilai a Alƙur'ani akan abin da ake ce alja'ala ko alju'ala a fiƙihu. Alju'ala shine ka ɗauki mutum aiki akan zai yi ka biya shi, amma ba ku yi ciniki akan yawan aikin da zai yi ba, sai dai nau'in aikin da zai yi. Wato ku yi ciniki akan quality ba akan quantity ba. Ka ce da mutum, ka haƙa mun rijiya, zan biya ₦50,000 in an samu ruwa. To haka kai ka san da ka yi a ina, duba duk nan area, ka haƙa ruwa in ga ruwa, sai in biya ka 50,000. Wannan shine ju'ala. Idan ka zo za ka haƙa rijiya, idan ka yi sa'a sai ka haƙa gaba biyu sai a samu ruwa. Ka ci nawa? 50,000. Kuma aikin bai wuce 5,000 ba. Duk sauran ya zama kyauta, dole a biya ka kuɗinka. Ba zai ce, a to ai baka wani wahala ba ka samu, dama ka ce in haƙa a samu ruwa kuma an samu. Amma da ka zo sai ka yi kwana 71 babu, ba a samu ruwa ba. Kana ta haƙa ka samu dutse, ka yi ka yi ka yi gaba bakwai ba ruwa, kuma ka zo ka samu dutse ka haƙura. Sai ka zo ka ce dan Allah wani ko tausayi ka ban 1,000, to bai cancanci ko 1,000 ba. Sai ka ce masa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shi ne ju'ala. Saboda za a biya shi 50,000 ne in ya samar da mai an samu ruwa? Shi ke. Kuna fahimta? Kai ne babur, ɗauke ni ka kai ni kasuwar kaza, zan baka ₦200. Ba ka kuke yi ba? Kai ni kasuwar kaza in baka 200. Kuna cikin tafiya a wuri sai mai ya ƙare, ko 'yan sanda suka kama shi bai da lasi, ko ba shi ya yi faci, sai ya tsaya ya ce to ranka yadda mun ce a je kasuwa, gashi yanzu mun yi rabi. Ya ci nawa kenan? Ko kwabo bai ci ba, saboda an yi ju'ala ne. Kuna fahimta? A lokacin da ka hau sai ya ce da kai Wane sai zama shi kun gama ciniki da shi, sai ce wane ya kai ka, dan uwansa sai ya ɗauke ka ya kai ka, to ya ci 200 ko da ba shi ya kai ka ba, saboda buƙatar ka ita ce a yi mene? A kai ka kasuwa. Wannan shine ju'ala. Yana da bambanci da ijara. Idan ka ɗauki mutum ijara, shine leburanci, ka ce haƙa maka rijiya, to wannan gwargwadon wahalarsa ne, kowane wuni dubu kaza. Don haka yayi ya samu dutse, ohonka, shi ba ohonsa ba, an samu dutse, sai ka nuna wani wuri ka biya wannan kuɗin aikin da aka yi. Kuna fahimtar wannan? Wannan shine ijara. Galibin mutane ijara suke, ba ju'ala ba. Shi yasa a musulunci in kuka zo ciniki da mutum, ku ware wani iri ne aka yi. In kuka yi ju'ala, to mutum ba zai cancanci kuɗi ba sai ya gama, kuma ko bai wahala ba ya gama, sai an biya shi kuɗin. Ana fahimta? Amma idan ijara ne, to gurgurdon wahalarsa gurgurdon abin da za a biya shi. Sai a ce ba a gama aiki ba, amma yau an yi aiki na kaza, nawa ya kamata? Sai a biya iya kuɗin abin da aka yi. Wannan shine ijara. Kun fahimci bambanci? Fa'ida ta gaba ita ce ya halatta a sanya ju'ul akan neman wani abu, ko a sa kacici kacici, a ce duk wanda ya yi san abu kaza za mu bashi kaza, ko duk wanda ya kawo mana abu kaza za mu bashi, ko ana neman wani mai laifi a ce duk wanda ya kawo bayani inda za a same shi za a bashi kuɗi kaza. Wannan duk ya halatta. Shi yasa suka ce duk wanda ya nuna inda wannan abun yake, ya bayyana shi, lahu himlu ba'i, yana da laftin raƙumi guda. Ana fahimta? Don haka ya halatta kuma ku sa irin wannan akan neman wani abu naka da kake nema, ka ce duk wanda wayata ta ɓata, duk wanda ya kawo zan bashi kuɗi kaza. To kuma in ya kawo sai ka bashi, ko da bai wahala ba. Dama a cikin aljihun wani ne ya gani inda aka ɗauka, sai ya ɗan ɗauko haka kawai sai ya ce gata, to sai ka biya shi wannan kuɗin duk da bai wahala ba. Ga wani kuma ya tafi can yana ta nema, ya wuni ya dawo, shi bai samu ba, ko kuma ba za a bashi, saboda ju'ala ce. Fa'ida ta gaba ita ce ya halatta yin bincike, shine search, taftish. In ana neman mai laifi sai a ce a tsaya a caji. Shi yasa suka ce fa ba da bi awiyatin qabla wi'a'i, fa ba da bi awiyatin qabla wi'a'i akhi. Ya halatta a tsaya a yi caji in ana zargin wane ya saci abu kaza, aka ce ka tsaya in dai kana da gaskiya kawai ka ce a caji. Ba laifi ba ne a caje ka, ko a caje kaya, ko a caje mutum, ko a caje gida. Fa'ida ta gaba ita ce yana da kyau mutum ya samu hanyar da zai kare kansa in ya san yana da gaskiya a abu, kuma ka yi amfani da clean sheet ɗinka akan baka taɓa laifi ba. Yana daga cikin hanyoyi na defense akan in ana zargin ka da abu kaza, sai ka ce ta ya za a ce na yi kaza alhali da a dubi antecedents ina, ai ban taɓa yi ba, ban taɓa kaza ba, ba wani record mummuna. Galibin ɓarawo za ka samu ba ranar farko aka kama shi ba. To da an taɓa cewa a ba ranar farko ne aka kawo shi gaban, me yasa an taɓa jin wani abu? Shi yasa suka ce wa ma kunna sariki. Ana fahimta ko? Yana daga cikin abin da ke nuna a yi wa mutum rangwame in an kama shi a ce bai taɓa laifi ba. Don haka kai ma ka yi ƙoƙari ka gyara record ɗinka, a ce baka da laifi, ran da dalili ya sa ka yi, to wannan na baya ɗin zai iya taimaka maka wajen rage hukubar da za a yi maka. Fa'ida ta gaba ita ce da suka ce fama jaza'uhu in kuntum kadhibin, suna neman su ji labarin shari'ar mutanen can, su kuma ga shari'ar da ake ana. Ana fahimta ko? Wannan wani babi ne a cikin international law da ake ce masa conflict of laws. To a cikin wani abin da ake ce alternative dispute resolution, idan an samu matsala tsakanin ƙasashe biyu ko 'yan ƙasa biyu, sai aka samu kuma dokokin kowace ƙasa daban, to ana iya samun yadda za a yi unification of laws. Ko ya dokar ku take, ko a karɓo aron wancan in tafi maslaha, ko a karɓo wannan in tafi sauƙi, gwargwadon dai circumstance yadda abun yake, sai ga wanne ne ya fi dacewa da ku duka ku yarda. Ya halatta irin wannan, kuma ana amfani da shi ko a zamanance yanzu. Yanzu a yi kasuwanci tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Amerika akan harkar man fetur misali. To sai aka samu matsala, an ɗauko man fetur ɗin a cikin motocin ɗan haya, sai aka samu gobara. Kai kuma ka gama biyan kuɗi ka saya a wurin wanda zai sayar.
Za ka sayar wa wani, shi kuma ya riga ya biya ka kuɗi, kai kuma ka ɗauka ka biya a wurin wanda za ka saya, mai rijiyar man fetur, wanda zai ɗauko transporter shi kuma daban. Sai aka yi gobara, sai duk suka ƙone. Yanzu wa zai ɗauki asara? Kuna fahimta? To ana yin amfani da wannan tsarin a yanzu abin da suka yi, fama jaza'uhu. Sai a ce to yanzu a dokar Amurka yaya ne abin yake? A dokar Najeriya yaya yake? Ai a ciki kuma akwai ɗan Ghana ba, ai a ciki akwai ɗan Faransa, duk ya ku dokar ku? Sai a haɗa, sai a ga wacce ce za ta fi zama maslaha a tsakanin mu yanzu, sai a ce mu duba. Shi yasa su ma suka ce ku a dokar ku yaya take? Ana fahimta? Ana samun wannan, an samu conflict a tsakanin international laws. Wannan har yanzu ma yana iya halatta, in dai kuma koda a dokar musulunci ne, in dai kun ga zai fi muku sauƙi, matuƙar bai zama ya saba da wata doka ta musulunci ba, to ya halatta ka karɓi aron dokar wata ƙasa ka yi amfani da shi a tsakaninku. Fa'ida ta gaba ita ce Allah yana ɗaukaka darajar masu ilimi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce narfa'u darajatin man nasha. Fa'ida ta gaba ita ce ashe ilimi kogi ne, kar ka yadda ka zuga kanka, ai ni na san kaza, ai ni ne kaza, ni ne kaza. A'a, Allah ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Cikin mutanen da suke gaban ka kake musu burga, wani ya ma dama ka ya shanye. Don haka a tsarin musulunci ka yi tawadu'u, kar ka nuna ka sani, saboda duk yadda kake ji ka sani, akwai wani masani shi kuma wanda Allah ya ɓoye ya taskace, saboda Allah ba wanda ya san sirrinsa sai shi. Fa'ida ta gaba ita ce ashe wannan adawa irin ta ‘yan ubanci tun tuntuni ma haka take. Ku yi ƙoƙari ku yaƙi irin wannan akwai a gidan. Yanzu duk wannan matsalar da aka riƙa samu fa, kaji suna cewa akhul lahu, ɗan uwansa, yanzu su ba ɗan uwansu ba ne? Kuna fahimta ko? To irin wannan matsalar da mutane suke yi na cewa ka rinka ji wanda kuka haɗa uba ba ku haɗa uwa ba kamar ba ɗan uwanka ba ne, tunda ba mama ɗaya kuka sha ba, wannan babban kuskure ne. Ku yaƙe shi in akwai shi a tsakaninku. Shi ya jawo matsala tsakanin Annabi Yusuf da shi da ‘yan uwansa, inda uwarsu ɗaya da duk ba su yi wannan ba. Kuma kaga yana rusa gida. Allah ya kiyaye. Fa'ida ta gaba ita ce Annabi Yusuf alaihi salam yana da dabtun nafs, kuma ana so duk shugaba ya koyi irin wannan. Ka ji abun ɓacin rai amma kai kaman baka ji ba. Fa asarraha Yusuf fi nafsi. Wannan magana ta ɓata masa rai. Duk mutum in dai kana shugabanci, wallahi sai ka yi haƙuri da adawa da maganganun 'yan adawa. Za a gaya maka komi. Ba mutumin da ya fi kowa tsarkin daraja a duniya irin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma a gabansa wa minhum man yalmizuka fi sadaqa, haka wani zai zo ya zazzage shi, amma annabi sai ya haƙuri, sai ya shiru. Kai ma inda za ka yi shugabanci wallahi sai an zage ka. To ka zama kana da haƙurin da fa asarraha Yusuf, ka riƙe a ranka, ka bar su da Allah. Shi yasa ya ce wallahu a'lamu bima tasifun. Fa'ida ta gaba shine wato yadda Allah Maɗaukakin sarki, ilimin Allah ya wuce yadda kake tsammani. Yanzu Allah yana ba mu labarin nan ne fa sai ce Yusuf ya ɓoye maganar a ransa. Yanzu inda Annabi Yusuf ne ka kira shi ka ce maka tarihin kansa, zai iya maka tarihin kansa irin yadda Allah ya yi a nan? Har abin da bai faɗa ba Allah ya faɗa saboda ya tuna a cikin zuciyarsa, sai da Allah ya faɗa. Shi yasa ya ce ahsanul qasas. Allah ya ce Annabi Yusuf ya faɗa a ransa amma bai faɗa musu ba. Shi Allah ya ji taɗin Annabi Yusuf a cikin zuciyarsa. Ba yadda za ka yi in ka zo labari ka iya faɗan duk abin da ka faɗa a bakin ka ma, ballantana abin da baka ma faɗa ba ka tuna a ranka ne. Kuma lokacin da Allah yake bayar da wannan labari fa, ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne bayan sama da shekara 2000 da wani abu ake bashi wannan labarin, amma Allah har yanzu yana sane da abin da Annabi Yusuf ya tuna a ransa bai faɗa a bakinsa ba. Fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce, shin yanzu wannan abin da ya faru, Annabi Yusuf ya sa an kawo kaya an sa a cikin kayan da ba nasa ba, aka zo aka bincika, ya zauna duk shi shirya wannan abu ko? Aka yi ta bincike, aka zo aka kama, daga baya duk yayi ne don ya samu ya karɓi ɗan uwansa, kuma haka aka yi. Me sunan wannan abun? Drama. Drama ta halatta?
Allahu Akbar.
Wannan ba drama ba ce? A'a, yaron nan ɓarawo ne? Amma an siffanta shi a matsayin me? Ɓarawo. Lokacin da wannan mai shela ya ce musu, "Ku ɓarayi ne," suka ce, "Mu ba ɓarayi ba ne." Waye mai gaskiya? Su ne da gaskiya. Amma aka ce musu, "Ku ɓarayi ne." Wannan meye ne? Drama ce ake yi.
Shin me hukuncin drama? Drama ta halatta da duk wasan kwaikwayo idan abin da ake so a isar a cikinsa za a isar da abun gaskiya ne, sannan kuma ba za a yi wani abun da ya saba wa shari'a ba a ciki. Shi ne na ga muku a taƙaice ne. Wannan shi ne fatawan Allajnatu Da'ima. Sun ce almusalsalat da irin films ɗin da ake yi series, duk wani abu idan abun da yake ciki ba saƙo, kuma saƙon da ake so a isar na gaskiya ne, ko da za a bi ta hanyar yin ƙarya, tunda wannan abun da aka ce ku barayi ne, ai ƙarya aka yi, amma an yi ne don a shirya wani abu, amma ƙarshe abun da za a shirya alheri ne, to ya halatta a bi ta wannan hanya. Ana fahimta ko? Abin da ya rage tambaya ta ƙarshe ita ce, ya halatta a yi wasan kwaikwayon annabawa har a nuna hotonsu? Yanzu Annabi Yusuf alaihi salam, ai akwai abubuwan da ake gani na wasan kwaikwayo ko fina-finai wanda zaka ga hotonsa a ciki. Shin wannan ya halatta? Wannan kan bai halatta. Wannan ita ce fatawar Lajnatul Da'ima, kuma ita ce fatawar lajinar fatawa ta Azhar, wanda suka tura wasiƙa zuwa ga wato wata abin nan, wata hukuma ta shirya fina-finai a ƙasar Iran lokacin da suka yi fim ɗin Yusuf Siddiq. Sun yi fim akan Annabi Yusuf, kuma suka sa hoton Annabi Yusuf ɗin, kuma kun ga wannan fim ɗin. To malamai sun ce wannan haramun ne, saboda Annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah ne, suna da darajar su duka annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana la yatamathalu bi, shaytan baya kamanceceniya da ni ya ce shine ni. To kuma dukkan annabawa matsayin su ɗaya ne, ka ce ni ne annabi wani, wallahi baka isa ba. Amma mutum ya fito ana nuna shi akan shine annabi wani, ya halatta? Bai halatta ba. Sannan a cikinsa akwai matsala ta kaskantar da darajar annabin, ta yadda kai yanzu duk wanda ya kalli irin wannan fim ɗin, idan muna karanta wannan abun sai ga suran hoton da ake faɗan na yana yanzu, don Allah ba rage darajar annabin ba ne? Sannan wani da za a kawo a sa hotonsa, za ka samu wani fasiki ne ma. Wannan ba dubar da darajar annabin ba ne? Don haka irin wannan abun da za a nuna hoton annabawa ko sahabbai, duk waɗanda aka ce mu girmama su a cikin ƙwaƙwalwarmu da zuciyarmu, ya fi ƙarfin mu rinka ganin hotunansu a ido. Sannan kuma wannan wasa ne, ba a kuma wasa da annabawa. Sai dai ka ba da labari ko ka sa waɗansu su yi wani abu, amma a ce wane shine annabi kaza, annabawa sun wuce wannan. Abin da ya zama daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.